سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake kaddara haɗuwar mu yau. Muna ranar Lahadi, 12 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 1 ga watan 3 shekara ta 2026 miladiya. A dan ci gaba da tafsirin na Alƙur'ani mai girma, wanda idan ba manta ba muna nan aya ta 174, haka ne ko? Innal ladzina yaktumuna ma anzala Allahu min alkitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalila. Mun fara tafsirin wannan aya, ba mu iya ba. Yau insha Allah ta'ala za mu ci gaba. Bismillah, malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Allah ya ce innal ladzina yaktumuna ma anzalallahu, lalle waɗanda suke ɓoye abin da Allah ya saukar minal kitabi na daga littafi, wa yashtaruna bihi samanan qalila, kuma suke musanya da shi da wasu 'yan kuɗi 'yan kaɗan. To irin waɗannan mutanen, ula'ika ma ya'kuluna fi butunihim illa nara, waɗannan ba abin da suke ci a cikin cikin nan sai illa abincin wutar jahannama. Wala yukallimuhum Allah, kuma gobe kiyama Allah ba zai musu kiyama ba yawmal kiyama. Wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba. Walahum azabun azim wa afwan, walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. A wannan ayar mun tsaya bayani kan gabar wa yashtaruna bihi samanan qalila ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar. Muka kawo maganganun malamai da suke cewa tana magana kan cin hanci da rashawa. Mun ɗauko bayanai waɗanda ƙarƙashin ayoyin Alƙur'ani da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, har muka zo ina ga matashiyar da muka kwana a kanta, hukuncin kyaututtuka da ake baiwa ma'aikata. Ma'aikacin gwamnati yana da albashi, yana da salaire, yana da indemnity ɗin, ya kuma a ɗauki kyauta a bashi, meye hukuncin hakan? A wancan lokaci mun ga ƙa'idodi da abubuwa da ainihin malamai suka kawo cewa in hakan ya halatta ga ƙa'idodin da ke da kwai, in kuma bai halatta ba shi ma ainihin ga ƙa'idodin da ainihin ke da kwai. A yau matashiyar da za mu yi mu samu mu ƙarƙare wannan gaba, yaushe ne ya halatta ma'aikacin gwamnati ya karɓi kyautar da ake bashi a bisa aikin shi? Jami'in tsaro ne wanda yake saman titi, saman hanya, cikin circulation ko cikin dajijjika, bakin gate gate, ko kuma a'a mai shari'a ne mai hukunci, ko malamin makaranta ne, duka a wani lokaci ya kamata ya karɓi kyauta? In an bashi wadda take halaliyar shi, gobe kiyama Allah ba zai kama shi ba, wanda kuma gobe kiyama ba zai zama to da Allah yake cewa ba ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa nar. Alaikum salam, alhamdulillah. Abinda malamai suka ce a nan wurin shine ya halatta ma'aikacin gwamnati ya karɓi kyautar duk mutumin da yana ba shi kyauta kamun a mai matsayi ko a mai nomination ko a mai décret an yi wani matsayi kaza. Da baka ɗauki wannan post ɗin ba, dama yana baka kyauta, to ya halatta ko bayan an maka post ka karɓi wannan kyautar. Amma duk mutumin da bai taɓa baka kyauta ba sai da aka yi nomination, suka ce to wannan baya halatta ka karɓi wannan kyauta ɗin. Muna fahimta? Kenan duk wanda ya saba dama yana baka kyauta, yanzu ga nan ni da Malam Anas Zamme, dama ka saba mama ungo, ka san ungo tana da daɗi ko?
Ka saba mama ungo, ka san shi da ma an ce malami shi ungo ya sani, bai san abin da ba ungo ba. Ka san Ibro ma bai raga ma malamai ba. Wai malami ya faɗa cikin rijiya, ana hiddo hannun ya malami ko hannun a jawo ka ya kiya, sai ce ku tsaya ku ga yadda ake. Malai ya ce malam ungo, sai ya miƙo hannun. Na ce to malami to ya shiga uku, har ɗan Ibro bai bar shi ba. Allah ya ji kanshi. A duk wanda ya saba baka kyauta kaman a maka matsayi, dama shi ya saba baka kyauta wadda wannan kyautar yana kallanta ne ta tsakaninka da shi akwai abokantaka ko kuma ƴan uwantaka, ƙananka ne, magajinka ne, kuzan ɗinka ne, wani ɗan uwanku ne. Allah ya sa cikin fami ɗin shi ya warke, duk azumi ya yi aiko maku kuɗin sukari, duk sallah ya aiko maku kuɗin layya. Wannan ba laifi dan an maka matsayi ya ci gaba da maka haka, ka karɓa. Amma wanda bai taɓa baka ragon layya ba, bai taɓa aiko maka sukari ba, sai da aka maka matsayi sai ya turo maka jika 200 ka sai sukari, ya turo maka raguna, a wannan lokacin malamai suka ce haramun ne ka amsa, domin ba kai ya ba ba wannan matsayin ya ba. Yau bai nemi wani abu daga gare ka ba, amma gobe zai iya zo ko ya turo ne ya ce amma wani kaza, kai kuma za ka ji nauyin ka kimai. Shi yasa Malam Bahaushe ya ce wai maganin ka ayi ka a fara. To wannan shi ne suka ce shi ma da sharaɗi lokacin da aka maka wannan matsayin za ya maka kyauta, kai ya ɗora akan abin da ya saba baka. Da ya saba ya baka jika 50, yanzu kawai sai ya aiko maka jika 500. To kaga wannan ƙarin da ya akwai da walakin. To a irin wannan yanayin malamai suka ce ba za ka amsa ba. Wannan shine a dunkule abin da ainihin malamai suka faɗa kan wannan ainihin mas'alar. Kuma dalilin wagga mas'alar, na yi ƙoƙarin ganin binciko maganganun malamai da dama. Wasu lokutan ma malamanmu waɗanda ke raye sai na kira malami mu tattauna kan wagga mas'alar. Wani lokacin abokanan karatuna kan wagga mas'alar, su ya suka fahimce ta, ni ya na fahimce ta. In na gani da su ba mu yi ittifaki kan mas'ala guda ba, sai in hau sama in ɗebo ta da zahi har maka hitar da mahita wanga maganganun da nake faɗa mana. Akwai maganganu da dama na malamai kan wagga mas'alar, amma za ni ƙoƙari in taƙaice mamu shi. Akwai ɗaya daga cikin magabata, al-Imam al-Kharqi, yake cewa lokacin da yake bayani kan alƙali da kuma mai shari'a da irin me ya kamata ya karɓa, me ya kamata ba zai karɓa ba, sai yake cewa wala yaqbalu hadiyata man lam yakun yuhdi ilayhi qabla wilayati. Yace ba zai karɓar kyautan mutumin da bai saba bashi kyauta ba kamun a ɗora a wannan matsayin na alƙalanci. Duk wanda bai saba bashi kyauta ba kamun a ɗora matakin na alƙalanci, yace bai halatta ya karɓi wannan abin ba. Wannan magana za ka same ta cikin Mughni ta Haƙiƙut Turki, wanda mujalladi na 18, safaha ta 54 da 58, za ka samu wannan magana. Kenan ne shi ne yake nuna mamu duk ma'aikacin da ba a saba ba shi kyauta ba, ko alƙali ko ma miye, in dai ma'aikaci ne wanda yana da albashin shi da indemitan shi da kaza, duk mun yi bayani a jiya. To yanzu ba zai karɓi kyautar mutumin da bai saba ba shi kyauta ba. Ya ce in yayi haka to ya ci hanci. Haka Ibn Munir shi ma yake cewa a ƙarƙashin, ya ce idan muka kalli faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Ibn Lutubiyya, afala qa'ada fi baiti abihi aw fi baiti ummihi, me yasa bai zanna gidan baban shi ba ko gidan Mamman shi ga an mashi kyauta? To shine Ibn Munir sai yake cewa idan muka kalla nan wurin, jawazu qabulil hadiyati mimman kana yuhadihi qabla zalika. Inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me yasa bai zanna gidan baban shi ba ya ga an bashi ko ba za a bashi ba. Kenan yanzu me sai ya ce abinda za mu fahimta ana, ashe wanda ya kasance yana bashi kyauta lokacin yana gidansa zamne, yanzu dan ya amsa bai ci hanci ba. Inda Annabi cewa me yasa bai zamna ba gidan baban shi ko Mamman shi ya ga an bashi ko ba za a bashi ba. Kenan in yana zaune gidan Mamman shi da baban shi ya ga ana bashi, kenan yanzu dan ya amsa bai laifi ba. Amma inda can ba a baka yanzu ka karɓa, to nan wurin lokacin ne za a cewa mutum ya ci harama. Al-Imam Ibn Hajar Asqalani bayan ya kawo wannan magana ta Ibn Munir, sai yake cewa wala yakhfa anna mahalla dhalika idza lam yazid ala al-'adati. Yace wannan ba ya koyuwa akan duk mutum mai hankali mai hangen nesa cewa da aka ce haramun ne ko kuma ya halatta ya karɓi wanda yake ba shi kyauta kamar a bai wannan matsayin, a mai wannan post ɗin. Ya ce amma ba ya koyuwa ga kowa cewa shi ma an halatta mai ne in bai ƙara ba akan abin da ya saba ba shi.
Kamar yadda muka buga misali, inda jika 50 yake bashi, yanzu kawai shikenan ana da kire an naɗa matsayi kaza, sai aka ganya ya je mai ya dawo cikin bakan mota. To yanzu shikenan yana koma sai a zo a baya jika 500. Kaga ya ɗauru akan al'ada kenan wannan ƙarin da yayi da walakin. To nan Ibn Hajar Asqalani cikin Fathul Bari mujalladi na 13 safa ta 179 ya ce bai halatta ba. Kaga wannan duk me suke magana? Ya zamanto in ka karɓi kyautar dama an saba baka. Duk ma'aikacin gwamnatin da zai karɓi kyauta yanzu ya duba ya ga kamun a mai wannan post ɗin ana baya wannan kyautar. In ana baya ita ya karɓa, sharaɗi na ɗaya. Sharaɗi na biyu, kamun a mai wannan post ɗin nawa ne wannan mutumin yake baya, kuma yanzu da aka mai post nawa ne ake bashi? Yanzu ka duba yanzu idan aka ce wani babban ma'aikaci ya zo daga Yamai, in ya shigo garin nan musamman lokacin siyasa, garin nan da gizinoni za a hita da leshina manya, ga nashi, ga na ga na wani, ga na wani, ga na wani, ga na wani. To wannan abin dan Allah aka yi shi. Limamin da ke ba su sallar juma'a bai taɓa sai mai ko hular amshi ka cika kwakwa ba ta 300. To neman lada ne? Ba neman lada ba ne ba. Nuna yake shi ɗan duniya ne, shi ma sai a nuna mai an hiya iya duniyancin. Ya kashe kuɗin, ya kashe kuɗin, ya ce ba matsala in na shi mai ka kira ni. Yau ina za ka samu in ya shi ma? Kai ta kira ce alhaji na kira ka, muna aiki, muna tare da mai gida. Haka za ka karewa har sai sun sauka ya kira ka. Kuma ba lada. Kuma ka yi harama, Allah sai ya kama ka gobe kiyama daga kai hashi. To kaga dole mu faɗa ma suna junan mu gaskiya, fa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Dole al'umma mu ta shiga tetayinta. Al-Imam Jassas a cikin tafsirin shi shi ma da ya zo bayani kan wagga mas'alar sai yake cewa amma man kana yuhadihi qabla al-qada'i, yana magana kan alƙalai, ya ce duk wanda ya kasance yana baya kyauta kamun ya ɗauki wannan matsayi na alƙalanci, wa qad alima annahu lam yuhdi ilayhi li ajali al-qada, kuma sai ya san cewa wallahi ya baya kyautan nan ne ba dan yana bisa kan alƙalanci ne ba, faja'izun lahu qabuluhu, ya halatta ya karɓi wannan kyautar ala hasabi ma kana yaqbaluhu qabla zalika, gwalgwadon yadda yake karɓar wannan kyautar kamun a mai matsayi. Yau sai a zo a ce Malam Anas an naɗa ya zama to shine matsayi kaza, kuma sai kaga cewa wata kwas ce ya samu mai kyau. Tun da yake zuwa baka taɓa zuwa makarantar Malam Sulaiman bin Dawud baka sallama ka baya dala 1. Kawai ran nan sai ka ce a bai kamata ba matsayinka kana hawan mashin, sai ka kama galleliyar mota ka miƙa mashi, kuma kai baka taɓa bashi ba. To shine na Aljassas cikin tafsirin ya Ahkamul Qur'an mujalladi na 2 safaha ta 434 ya ce baya halatta ya karɓa. Yace saboda can baya bai kasance yana bashi ba. In kawai yana biya makaranta ya ce ya karatu ya imani ya tsoron Allah ma sa a sa mu cikin addu'a baya dala 100 jikka. To yanzu ko ya samu matsayi kyautar ka ta huce 100 jikka. In ta huce 100 jikka to akwai abin da kake nema daga ɓangaren shi. Shi ne muke duk abin ha kamar yanzu abubuwan dalilin mutane duka kowa an lalace. In yanzu abin gani ake ma ba yiwuwa saboda duk an lalace. Kuma shi wajen mun lalace wa shari'a Allah bata lalace ba. Zalunci sunan ya zalunci, haramun sunan ta haramun. Kamar yadda ka san tuwo ba a hidda mai sunan tuwon shi. Wannan dole mu san wannan wallahi. Saboda ba yiwuwa ka zo kana yi ta cin haramun gobe kiyama ka je gaban Allah ina wacce aka yi kenan. Fala khaira fi lazzatin ba'daha an-nar. Duk jin daɗin da ƙarshen ya za a shiga wata jahannama bai zama jin daɗi ba, wahala ce. Allah ya sauka. A wannan mas'alar lokacin da nake bincike kan wannan mas'alar cikin waɗanda muka tattauna sai da na kira babban malamin Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo kan wagga mas'ala. Kusan lokacin da na kira ma yana cikin umara yana Saudiya, muka tattauna kan wannan mas'alar, ya mana bayani in ce kaza ya ce kaza har wajen ƙarfe 2 na dare muna tattauna da shi kan wannan mas'alar. Kuma iya abin da na fahimta alhamdulillah shine abin da ya dora ni akai. Kan cewa lalle lalle abin da ya kare da shi cewa abin da yake da alaka da kyaututtuka na ma'aikata, ya ce ma'aikata kala kala ne. Yace akwai ma'aikacin da ake dora shi akan haƙoƙin mutane, akwai ma'aikacin da kuma ba haƙoƙin mutane ke ga hannun shi ba, akwai ma'aikacin da haƙƙin al'umma na hannun shi, akwai wanda kuma babu haƙƙin al'umma a hannun shi. Yace misali ma'aikacin da albashin mutane hannun shi yake. Yanzu misali ni ma'aikacin gwamnati ne, ina ɗauka albashi na wata banki.
Sai in zo banki ɗaukar salaire ɗina, a ce an yi virement, na zo ɗaukar salaire ɗina. Ga yanan na duba compte ɗina, lalle an yi virement, an mani message, ina halaliya ta ce a bani. To amma layi ke da kwai wanda wala Allah ko gobe ba ni samun kuɗin nan. To yanzu sai in zo in diba caissier cikin wannan wurin, sai in mai wata biyar nan ko wata mai aku. Ka san mai aku ta yi haraka. Mai tsuntsaye ka mai 10. Ina zuwa sai in zira mai 10, ana nan kawai sai a yi wata walawala, sai a ce kewayo ta baya. To shi yanzu wannan kuɗin da ya amsa, kaga akwai haƙƙin mutane a kanya. To yanzu wannan kyautar da zan baya gobe, wannan albashin na da ke hito hannun ya yana iya ya bani shi ba bisa ƙa'ida ba, ko wasu sun riga ni ya bani da wani. To irin wannan baya halatta ya karɓi wannan kyautar, baya halatta, saboda akwai haƙoƙin mutane hannun shi. Kamar mutum ne wanda za a cewa shine comptable na wata ma'aikata ko na wani kamfani. To kaga shi akwai albashin mutane hannun shi, wanda za a cewa kuma duk wata shi ke eta ya ba mutane, sallama mutane. To yanzu sai ya zamanto hatta daga cikin ma'aikatan, duk in aka zo wani sai a ce kuɗinka sun kama jikka, ka sa akwai irin wannan lissafin, jikka ne 150 da dala 10 da tamma 7. To kawai sai ya ce to yanzu ba ni da, sai ya ce nan saba ba shi komai, sai ya dunkula 100 ya ce ga wannan. To yanzu shi amsar da ya dan akwai haƙoƙin mutane a kashi, yau da gobe, yau da gobe, malamai suka ce ba zai karɓa ba. To shine Dr. Sani shine fahimtar shi cewa irin wanga yanayin ya ce baya kamata ya ainihin karɓa. Ko kuma mutumin da yake yana zuwa ya amso haƙoƙin gwamnati, haƙoƙin hukuma. Hukuma ta ɗora mana in biya kaza, wane shi za ya taya ya amso. To in ya zamanto shi da ke taya ya amso, ina ɗaukar wani abu in bashi, gobe in ya je ba zai amso wannan haƙƙin ba na gwamnati. Sai in mai kwarjini saboda ina ɗan mai ungo. To gobe idan ya zo kawai sai yana zuwa daga sai ya kauce ta ta. Yanzu a ƙarshe gwamnati ta yi asara, wani abu bai shigo ba. To a irin wanga baya halatta ya karɓi cin hanci ko ya karɓi kyauta ma, inda in ma maka ce cin hanci ne haramun ne, kyauta. Saboda yau da gobe, yau da gobe, kuma yanzu in ka kula da haka ake tahe. In aka zo daga an zo sai ka ga cewa in an san idan sani sai a kawar da kai, amma in ba san idan sani ba sai doka ta yi aikinta. To a irin wanga yanayin haramun ne. Amma wanda ba haƙƙin kowa a kan shi kuma ba aika shi ba ya amso haƙƙi, misali direban ma'aikata ko wani kamfani, kaga direba direba ne kawai, shi iyaka a ce je ɗauko kaza, je ka kai wani kaza, zo ka kai ni kaza. Ka zo ma'aikata kawai ka hito sai ka ce ga wannan a ɗora shayi, ba kai ne ba, direba ne ka ba. Ko mai gadi, mai gadin ma'aikata ko wani kamfani ko wata izin ko wata sharika ko wata mangaza da za ka taya, kawai kana zuwa ya buɗe ma shi, da ka baya da baka baya ba, baya da yancin ya ce ba a shiga ko ba a hita. Kamar direba ne na ma'aikata, da na baya da ban baya ba, baya da yancin a ce ba ya kai ni, ko kuma baya da yancin ya ce ba ni shigowa. Kamar mai gadi ne kuma har yau, in na baya na ce ga wannan aza shayi, da na baya da ban baya ba duk ba ni wannan. Kamar ko in je wata ma'aikata, wani jami'i yana da ɗan sanda mai tsaron shi, jami'in tsaro wanda tsaron shi yake, shi baya da yancin a ce a shiga ko ka a shiga. Shi dai mai gida ya ce ka shigo, in mai gida bai ce ka shigo, shi bai isa ya sa ka ba. Dan na hito na ce ga wannan a ɗora shayi, ban yi laifi ba. To wannan duka mas'alolin suna da yawa, abinda ainihin malamai suka faɗa sai mu zanka kallon sa. A taƙaice dai, a wagga mas'alar, yaushe za ka amsa kyauta a bisa kan aikinka? In ka san wanda yake baka kyauta ɗin dama yana baka kamun wannan matsayin. In ba ya baka kamun wannan matsayin, to baya halatta ka karɓa. Kuma yanzu ko za ka ga al'adar mutanen mu haka ake, ba wanda ya taɓa kiranka, amma daga an ce an ma matsayi kaza, dole ba ma yanda za ka yi ne, dole ka canza lamba. Akwai VIP, akwai ta 'yan yaku bayi. Dama da kaga kira VIP ka san wanga daban ne, ka ɗaga. Amma na 'yan yaku bayi kana ganin tsohon lamba ma barin ta gida za ka yi, sai da daddare ka dawo ta kanka. Saboda in ka ce ɗauka appel za ka yi ko aiki ba kai, musamman mutanen mu yanzu Allah ya su da haɗama. Wani ɗin shi daɗi yake ji ya zo ya zauna majalisa, ai abokinmu ne. Yaya mai ɗin ba ba ya sa mai libar kashi ko wallahi ga mana jama'a duk suna jin daɗin ka, wallahi haraka ce babu. Shi daɗi yake, ai wallahi na yi saurari vocal ɗin nan, iya da kai vocal da shi da manzo Allah kai vocal. Sai aka yi. Yau mu na kai vocal, mu da za mu vocal da mala'ikan mutuwa za zuwa mu yi interview da shi mu tahi. Yau mu yi abin burgewa ciki. Ƙauyanci ne. A bar mutum ya yi aikin shi kawai. Wannan abin duk galibi ma'aikata gwamnati wannan abin na hana su aiki. Kuma wani lokacin Ba ina goyon bayan abin ba, amma wani lokacin mu ke sa ma'aikacin gwamnati ya shiga haƙƙin da ba nashi ba. Musamman in harka ta nomination ce ta ƙuri'a. Kun zo kun kama musu. An yi kaza, an yi kaza, shi an ɗan nemo wuri, an ɗan laƙa ya ɗan gane wani abu. Kawai so kake kuma yanzu yau yau ɗin nan a yi mutum matsayi. A ce an kawo shi yau, ƙaddara yau Maraɗin nan yau sai a zo a ce an yi Malam Anas mairie, an kawo shi an aji. Kuma wai alado da so kake wai yana tsaka aiki dole ya tsaya ya saurare ka. Kuma shi wani kwashen in ya zo fa kawai sai ya zama cikin sala ya barke barke yana danne dannen waya. Yana waya ana jiran ya audience ke da kawai ga shigo yana to ana jira na haka za ka mun mu muka kawo kawai a ku kuka yi dai. Kawai ba iya kuma aka ce ya tai ya dawo ya hito ya ta wulakanci cikin gari, an mai wulakanci, an mai rashin mutunci, ai ya dawo ya iske. To duk wannan rashin sanin ciwon kai ne. Allah ya sauka. To wannan mas'ala ita ce malamai suka tai a kanta. Kenan yaushe ne nan muna magana shi wanda za a ba kyauta yaushe ne halatta ya karɓi kyauta. To yanzu magana Malam Maniru ta shekaran jiya, ni kuma yanzu ni da nake da haƙƙi, akwai lalurar da take zama lalura gare ni in ba da cin hanci.
Na'am.
Yanzu akwai lalura ko babu lalura a musulunci? Ba yanda za ni sai na ba da cin hanci. In na ba da na yi laifi ko ban yi laifi ba? Muna fahimta?
Na'am.
Kai ne haƙƙin kake da kwai. Kuma sai aka ce maka wallahi in baka yi unguwa ba akwai matsala. Takardu ne kake da in baka aza musu dutse ba iskan fanka ɗauke su za ya jefa su ƙarƙashin tabar. To yanzu ya za ka yi? Ka je ya mai ka dawo ka nemi waɗanda yake ya mai zane sun shiga sun ƙwanƙwasa sun ƙwanƙwasa sun rihe, aka ce kai abin nan ya cije. Kai kuma lalura ce kana matsa fafa fafa. To me hukuncin haka addini? Malamai suka ce in dai har bayan da za ka yi haƙƙinka ya zo maka sai ka ba da cin hanci. Ka bi duk hanyoyi da shari'a ta aji, doka ta ƙasa, a baka haƙƙinka yake hitowa. Ko kuma a'a zalunta ka ce aka yi ka kasa ka tunkuɗe ma kanka wannan zaluncin sai ka yi wannan abin. Suka ce ba laifi ka ba da cin hanci, kai da ka ba da baka da laifi, amma shi wanda ya amsa yana da zunubi a gobe kiyama, yana daga cikin ula'ika ma ya'kuluna fi butunihim illa nar. Kai da ka ba da lalura ce ta sa ka ba da, bayan da za ka yi. Idza lam takun illa al-asinnatu markaban falaysa lil mutarri illa rukubuha. Wai in daga ka daga kafa ka ba inda zaka aza ta sai a saman mashi ko kaya, ba inda zaka yi sai ka aza ka huce. Lalura ce. Mukrahun akaka la batal, tilasta ka ne akai. Ka shiga cikin babin illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Sai wanda aka tilasta a daidai lokacin da ya ba da din zuciya ta tana shaƙe da imani. To kaga irin wannan matakin bayan da zaka yi zaka ɗauka ne ka bayar, kai ya zama to lalura a wajenka. Kamar yadda muka gani a baya hukuncin cin mushi in akwai halin lalura. Kaga lalura ce, fa man turra fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ism fa inna Allaha ghafurur rahim. Haka ne kuma Anas. Kaga makhmasa ka kai matakin da mutuwa ce za kai. To kaga nan bayan da za ka ci mushi. To nan wurin ma tana iya yiwa dan abin da kake da shi ne ka kurmushe ka je ka ce ka jujjuya. Waje ka jujjuya sai aka dahi ba yanda za ka yi. To a wannan lalura ce a kanka. Imam Tabarani ya rawaito hadisi daga Sauban. Sauban wani yantaccen bawan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Hadisin da kusan mun san shi, annabi yake cewa inna Allah tajawaza an ummati salasa. Allah subhanahu wata'ala ya yayi ma al'umma ta abubuwa guda uku. Al-khata, yin abu kan kuskure. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, ya ce karfa alfina yayi. Sannan an-nisyan, mantuwa. Saboda mantuwa ɗabi'a ce ta ɗan adam wadda Allah ya ɗabi'antar da ɗan adam. Tun mutum na farko shine annabi Adam yana da mantuwa. Wala qad ahidna ila adama fa nasi. Allah ce mun yi alƙawari da annabi Adam tun can baya amma ya manta. Shi yasa a hadisi manzo Allah ya ce fa nusiya Adamu fa nasiya Adamu wa nusiyat zurriyatu. Annabi Adam sai ya manta, sai zuri'a ta shiga cikin mantuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma lokacin da ya sahau raukanwa ta kama ya cikin sallah ya ce masahabai inna ma ana basharun mislukum an saka matan saun fa iza nasitu fazakkiruni. Ni ba kowa ba ne illa bancin mutum kamar ku. Ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa, in na manta ku tunatashe ni. Kenan kaga mantuwa wani abu ne jibilli na ɗabi'a da Allah ya ɗan adam. Shi yasa wai suke cewa ma sumiyal insanu insanan illa li kasrati lisyani. Ba a sa ma ɗan adam suna al-insan ba. Me al-insan? Mai mantuwa.
To wai ba a sa ma ɗan adam mai mantuwa ba sai saboda yawan mantuwa da yake da ita. To duk abin da kai kuskure ko kai mantuwa, Allah zai yayi. Sai abu na uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa mastukrihu alaihi, da abin da aka tilasta sa akai. Duk abin da aka tilasta ka ba yanda za ka yi, shari'a ba za ta kama ka da wannan laifin ba. Yanzu wani yana iya sha giya ya samu zunubi, wani ya sha giya bai da zunubi. Wanda ya sha giya bai da zunubi, tilasta shi aka yi bayan da za yi. Shi kuma ya ga cewa in bai sha ba ana iya a kashe shi misali, kuma sai ya duba ya ga akwai yara ƙanana tare da shi, akwai kaza, akwai kaza, iyayen sun tsuwa, shi ke ɗauke da kaza kaza. Wannan lalura ce, sai ta kai ya sha. Eh, sai ta kai ya sha. To amma akwai wata lalurar da ba ta yiwa. Kwanakin baya ina jin wani ɗan siyasa ana mai tambayoyi, wai to yanzu kai ka shiga harkar siyasa, akwai yiwuwa, entre parenthèses, akwai yiwuwa sai a sa ka rawa. Hujjar da ya ba da wai sai ya ce inda an kama shi a ce ga mutane na an kama su za a kaza, aka ce sai na yi rawa, wallahi sai na. Wannan ba hujja ba ce. Ba hujja ba ce wannan. Entre parenthèses mu wuce. To, mahagwai in ji Zabarmawa. Akwai hadisi Imamul Baihaqi, hadisi Abdullahi ibn Mas'ud, lokacin da ya zo ƙasar Habasha, sahaban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da ya zo ƙasar Habasha sai aka kama shi. To yayi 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 a sallame shi suka kiya, sai da ya ɗauki dinari guda biyu ya ba da sannan aka sallame shi. Nan a mataki na mai lalura, kaga lalura ce. In ba yanda za ka yi ba yanda za ka yi, lalura ce. Kai ne ka riƙe mana kayana, ina bisa kan regel, bisa ƙa'ida. Don me aka yi hukuma? Don ta kwato mana haƙƙina. Sai in je in kai ƙara wajen shari'a, ga kaza kaza kaza, in kai ƙara, juji zai ce maka ina ƙa'idodi ka kawo. Juji yana nan dan ya kare ka. Zan kai, na bi ƙa'idodi, eh, na bi ƙa'idodi, ka bi kaza, ka bi kaza. Shi ma zai bi hanyoyi. In haƙƙinka ne, dole zai kwato maka haƙƙinka. To amma in ka san cewa bayan da za a yi ka kai inda ka san za ka kai ƙara, ko kuma kana ganin ɓata ma lokaci ko kuma kaza, to wannan dan kayi wannan abun, malamai suka ce babu laifi a kai. Wannan ana ƙirga shi min babin lalura, ad-darurat bihul mahzurat. Amma kuma ad-darurat din tuqaddaru bi qadariha. Lalura tana iya ta halatta ma haramun daidai ɓangaren haramun. Yanzu ba yiwa a ce an yarda ka ba da rashawa, kawai sai ka ce ai lalura ce, kuma gobe ka dawo. Kai kuma me yasa ka ba da rashawa? Galibi mutanen mu in ana taɓa rawa ayi ta mabi sawu, haka aka ce ko? Galibi kai kuma me yasa ka ba da cin hancin? Baka kiyaye ka'idodin ba. Ka kiyaye ka'idodin ka huta, ba shi kenan ba. Yanzu ina ɗauko kaya in zo in ba hanya, na haɗu da jami'in tsaro kaza, na haɗu da kaza, ga abin da gwamnati ta ƙa'ide, duk kaza, ka biya kaza, ka yi awo kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. In kai wannan abin kana da matsala. To amma kai wajen son banza sai ka zo kai, to wajen wannan son banza ɗin, ƙaddara inda za na awo jikka 100, sai yanzu na ba da jikka guda, to wannan jikka gudan da ka ba da haramun ne kai a wajen Allah, Allah sai ya tambaye ka. Don haka abar san banza. Wannan wa man taraka bati siddan fa huwa jahilun, wannan ba fa huwa jahilun ba ne. Wa man taraka bati siddan fa huwa mu'minun. Wannan shine magana a wanga baban dai. Akwai cikin Musannaf Abdurrazzaq yake cewa an ruwaito daga Amr ibn Dinar, daga Jabir ibn Zaid Abu Sha'sa, yake aka ce an ji shi yana cewa shi Abu Sha'sa, man kana li shay'in ma kana shay'un anfa'u ko kuma anfa lin nas min ar-rishwati fi zamani Ziyad ibn Abi. Zamanin Ziyad, saboda irin yadda yake danne mutane, to cin hanci ne suke ba da su tsira da mutuncinsu, saboda babu lalura, saboda yayi ta danne mutane. To sai ka dan ba da wani abu dan ka samu ka tsira da rayuwarka. To waɗannan sun yi tai, to wannan babu laifi akan ainihin waɗannan abubuwa. Al-Imam Tahawi ya kawo yake cewa innahum kanu yaf'aluna zalika istidfa'an lisharri an. Magabata ko da sun ba da cin hanci, suna yin hakan ne Dan su tunkuɗe sharri daga gare su. Ma'ana ana iya ana son a cutar da shi, sai ba da wani abu dan a kuɓutar da shi. Dukiyar ya za ta salwanta, sai ba da wani abu dan a kuɓutar da shi. Yana ga za a mai rashin adalci, sai ba da wani. Wannan suna yi duk sharri ne. Ya ce to a wanga mahangar an yarda a yi, in ba a wanga mahangar ba to baya halatta mutum ya zama to yayi wannan abu. To kuma akwai maganganu na magabata sosai kan cewa ya halatta ka ba da cin hanci in lalura ce gare ka kai. Shi wanda zan ba ɗin babu lalura kan shi, inda gwamnati ta mai albashin shi, ko kuma in ma'aikata ce, ko kuma in kamfani ne ina da albashin shi, babu zan ce in baya cin hanci. Al-Imamu Ahmad Ali Al-Jassas har yanzu cikin littafin shi na tafsirin Qur'ani mai girma yake cewa fi man yarshi sultana li dafi'i zulmihi an, yana magana kan mutumin da zai ba shugaba cin hanci don ya tunkuɗe mai ainihin zalunci. Yace fa hadhihi rishwa muharramatun ala akhidha ghairu mahzura ala mu'tiha. Zan ɗauki cin hanci in ba wani wanda yake shugaba ne gare ni, wanda in ban baya ba yana iya mana wani hukunci na rashin adalci. To shine Aljassas yake cewa a yanzu kamar yadda muka waɗi a baya, in na ɗauka na ba da, ni ba ni da laifi, amma shi mai karɓar yana da laifi a wajen Allah, yana da zunubi. Ni lalura ce gare ni, amma shi wacce lalura ta halatta mai ɗauka ya amsa, baya da lalura, inda da yana da albashin shi. In albashin baya isa ya wannan tsakanin ya ne da wanda ya ɗauke shi aiki, ƙara mana wani abin bai ƙara mana in ce na aje aiki in buɗe wani aiki. Amma ba ni da hujja in ce wai dan dalilin albashin da ake bani baya isa ta, ba aikin da za a ɗauka ta sai da na yi yarjejeniya na yarda akan haka. Inda na yarda akan hakan, Malam Bahaushe ya ce wai tun za a ake shawara ba bayan an tahi ba. Shine abin da Aljassas yake faɗa. Sai yake cewa ruya an Jabir ibn Yazid wa Sha'bi, dukkan su sun ce la ba'asa bi an yusani ar-rajul an nafsihi wa malihi idza khafa zulma. Ba laifi mutum ya ɗauki rashawa ya ba da in yana jin tsoron zalunci wa a zalunce ko a zalunce cikin dukiya ta. Kaga wannan shi ma min babin lalura. Yace haka Aba ya ruwaito daga Ibrahim an-Nakhai, shi ma ce ba laifi in ka san za a cutar ka ka ba da. Yunus ya yi ruwaya daga Al-Hasan al-Basri, shi ma yake cewa ba laifi in kai hakan ga ɗan. Usman ibn al-Aswad shi ma ya yi ruwaya daga Mujahid, yake cewa in dai kasancewa in baka ba da wani abu ba dukiyarka za ta salwanta, ko kai da kanka za a ma abin da ba daidai ba, ya ce to dan ka ɗauka ka bayar a wannan wurin baka yi laifi ba. Wannan magana ita ma tana cikin tafsirin Ahkamul Qur'an na Al-Jassas, mujalladi na 2, tun daga safaha ta 433 zuwa safaha ta 438. Magana tana da tso bayanan da ainihin yayi. Al-Imam Ibn Hazm a cikin littafin ya Al-Muhalla, mujalladi na 9, safaha ta 157, yake cewa la tahillu rishwa, ta kowace hanya cin hanci haramun ne, baya halatta. Yace bai halatta ba. Yace amma fa hada ya'samu al-mu'ti wal akhis, mai bayarwa da mai amsa wajen ba da rushuwa dukkan su suna da laifi. Sai ce fa amma man muni a haqqahu, wanda aka hana, man muni a haqqu, wanda aka hana mai haƙƙin shi, fa a'qa, sai ya ɗauki rashuwa ya ba da dan an hana mai haƙƙin ya, liyadfa an nafsihi zulm, dan ya turkuɗe makan ya zalunci, fa zalika mubahun lil mu'ti, amma al akhidh fa athim. Shi ma abin da ya faɗa kenan, ya ce to shi wanda yake bayarwa dan an halatta mai, amma mai amsa din yayi zunubi. Shi ma me yasa aka halatta ma mai bayarwa? Dan bayan da zai lalura ce. To a wannan lokacin babu laifi akan shi. Al-Imam al-Baghawi a cikin littafin ya ainihin Sharh Sunna, mujalladi na 10, safaha ta 88, yake cewa idza a'ta al-mu'ti ar-rishwa liyatawassala biha ila haqqin aw yanfa anhu zulman fala ba'sa bihi. Mai bayar da rashuwa idan ya ba da domin yana son ya kai ga haƙƙin shi, inda bai ba da ba haƙƙin shi zai salwanta, ko kuma yana son ya bayar dan ya tunkuɗe wani zalunci da za a mishi, ya ce wannan dan baya bayar babu laifi. Haka kuma al-Imam Ibn Hajar al-Haisami shi ma ya faɗi wannan maganan cikin Az-Zawajir na Ibn al-Haisami, mujalladi na 2, safaha ta 427, yake cewa man a'ta qadiyan aw hakiman rishwa, duk wanda ya ba mai shari'a cin hanci ko ya ba shugaba cin hanci, Aw ahda ilayhi hadiyya, ko ya ɗauki kyauta ya bashi. Fa in kana li yahkuma lahu bi batilin, in yana yi ne yana son dan in an tashi a ɗauki abin da ba nashi ba a bashi, aw li yatawassala biha ila naili ma la yastahiqu, da ko kuma a idan aka tashi a baya abin da bai cancanta ba, aw ila adiyati muslimin, ko kuma ya haka dan a cutar da wani, ya ce fasaqar rashi wal muhdi bil aqa, da mai bayarwa da wanda ake da yanda yake amsa, ya ce dukkan su fasikai. Haka ya faɗa Ibn Hajar al-Haisami, ya ce a wannan lokacin da mai amsa da mabayarwa dukkan su fasikai ne. Sai yake cewa amma kuma wal murtashi wal mahdi ilayhi bil akh wal ra'ish bis sa'i, ya ce kai da wanda yake amsa din, da wanda yake badawa din, da wanda yake shiga tsakani, kawo kaza in je in gano mai gida, kai sai ka karo, ya ce dukkan su sun zama fasikai. Wannan magana tana nan, Ibn Hajar al-Haisami ya faɗi cikin littafin shiga lambar na Az-Zawajir na Ibn al-Haisami, mujalladi na 2, safaha ta 200 ta afwan safaha ta 427. Abin da ya faɗa kenan. Allah ya sauka. Sai yake cewa aw li yahkuma lahu bi haqqin aw li daf'i zulmin anhu aw li yanala ma yastahiquhu fasaqa al-akhidhu faqat wa lam ya'sim al-mu'ti. Yace amma fa idan ya zamanto ba yanda za yi ne, haƙƙin yana yake sa a maido mashi, zalunta ne ake sa a yaga ba makawa sai ya ba da, ya ce a nan ɗin shi mai karɓa ɗin shi ya zama fasiki, amma mai ba da bai zama fasiki ba, domin bayan da za shi mai ba da akwai lalura, amma mai amsa babu lalura da za ta sa ya amsa inda yana da albashin da ake bashi. To har zuwa ƙarshen abin da ya faɗa. Al-Imam al-Khattabi shi ma yake cewa, kadiba Ma'alimus Sunan na Imam al-Khattabi, mujalladi na 4, safaha ta 149, yake cewa arrashi, mai ba da cin hanci, wal murtashi, da mai karɓa, inna ma yalhaquhuma ma'an uqubatan la'an idza stawaya fil qasdi wal irada. Wannan la'antar da annabi yayi, la'anar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, arrashi wal murtashi ɗin tana tabbata akan su idan dukkan su suka yi tarayya wajen guri, abin da nufa, abin da ne ɗauka ya bayar, ya bayar ne kawai don a ɗauki haƙƙin da ba nashi, shi kuma wancan ya amsa ne kawai don ya samu ya tara, to dukkan su sun cancanta. Yace amma idza a'ta li yatawassala bihi ila haqqin aw yarfa an nafsi zulman fa innahu ghayru dakhil fi hadha al-wa'id. Amma idan ya bayar dan ya kare makan ya mutunci, ko ya kare dukiya ta, ko ya ɗauka ya bayar ne dan yana ga wani zalunci ne ake sa a mai ya bayar, ya ce a wanga matakin shi babu komi akan shi. To wannan da za mu bi maganganun malamai da dama, akwai maganganun malamai da dama waɗanda za mu gani waɗanda za su ainihin nuna mana irin waɗannan abubuwa. Akwai sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi ibn Rawaha, kamar da Imam Zuhri ya rawaito daga Sulaiman ibn Yasar cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Abdullahi ibn Rawaha zuwa ƙasar Khaibar. Da Abdullahi ibn Rawaha ya je, sai Yahudawan Khaibar suka tattaro mai kuɗaɗe, kaya, aka tattaro mai sarƙoƙi na mata, aka ce ga wannan ka kaima matanka. Shi kuma annabi ya aike su domin ya taya arbo abin da ke da kwai a kansu na haƙƙin daular musulunci. Sai Abdullahi ibn Rawaha ya ce meye wannan? Sai suka ce wanga naka ne, wa khaffifa anna, ka dan sauwaƙa mana, ka dan ɗaga mana kafa mana, ai annabi bai gani ba, kana iya ka je ka ce mai ai lahiya launi. Qala, sai ya ce ya ma'ashar yahud, ya ce ya ku taron Yahudawa, wallahi innakum lamin abghadi khalqillahi ilayya, na rantsi da Allah ku ne cikin halittan Allah waɗanda na kyama. Wa ma za ka bi hamili ala an uhifa alaikum, ya ce ba yanda za a yi wannan abin ya sa wai in dan sassafta maku. Yace war rishwatu suht, ya ce cin hanci shine abin da Allah ya ce ma ainihin as-suht. Yace don suka ce a'a, ya ce kai dai kai haƙuri, ya ce wallahi tallahi shi ba zai ba. Ka duba wannan yana cikin Siyar A'lamin Nubala, mujalladi na 1 na Imam Zahabi, safaha ta 237. Kaga sahaban annabi a ɗauka a baya ce wallahi bai karɓa, ya taho shi. Sannan akwai Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz lokacin da aka karɓa aka naɗa shi a matsayin shine khalifa, shine sarkin musulmi, ba ya so aka bashi, yana kuka aka ɗauka aka ɗora mai, ce wallahi ba ya so, ba ya iya shi wannan bala'i, ba ya iya shi. Lokacin da aka ce an naɗa shi, daga inda yake zaune ya tashi ya hau sama mumbari ya ma mutane mai saji a lalaciyar na an naɗa shi, faɗuwa ya suma saboda girman nauyin da aka ɗora mai, responsibility da aka bashi, suma yi. Aka tashi aka yi ta, ya ce dan Allah ku ɗauke mana, ba ni iya. Suka ce wallahi ba mu ɗauke maka. Suka ce wallahi kai muke so.
Umar ibn Abdul Aziz yana hita daga nan aka kai gidan shugaban ƙasa, ko ka ce shugaban duniya, inda wancan ba ƙasa ba ce mallaka, duniyar musuluncin ce baki ɗaya ƙarƙashin shi. Farkon mutanen da suka zo wajen Umar ibn Abdul Aziz, ashabu marakibil khilafa, mutanen da su ne dawakan gidan gwamnati ke hannunsu. Yanzu in ka je fale, wanda shine ke kula da motocin fale, gidan shi ɗinsu kaza ɗinsu kaza ɗinsu, to su waɗancan dawakai ne suka zo wajen Umar ibn Abdul Aziz, yau wata kaza ba a mama albashi ba, kuma dawakan nan ba su da abinci ba kaza. Umar ya duba ya ga kaya ne masu yawa. Umar ibn Abdul Aziz ya ce duk me za a yi waɗanga abu? Ya ce a duk sarakan da suka zo su ake ba. Ya ce wallahi ba musu. Ya ce ibba su biha ila biladish sham fabi'uha waj'alu asmanaha fi baiti malil muslimin takfini baglati hadhihi shahaba. Ya ce duka dabbobin a tai a saida su ƙasar Sham, na gidan shugaban ƙasa a saida su, kuɗin a zo a kawo su a sasa cikin baitul mali. Ya ce wagga ai alfadarar tawa ta ishe ni. Ta yadda ake mulki. Ya ce wagga ai alfadarar tawa ta ishe ni, duk sauran abubuwa a ɗauke su a je a sayar. To shi ne Umar ibn Abdulaziz lokacin da aka zo aka kawo mashi, ana ɗora shugaba yana shiga kawai mutane sai aka yi ta kawo kyaututtuka. Kamar yanzu daga amma matsayi yanzu shikenan sai kaga gizinoni na ta zuwa wajenka. Allah yanzu Malam Anas daga an cewa amma Malam Anas matsayi sai kaga gizinoni da wani, sai an ce mai gida wai kan nan naku hulla lamba nawa kuke ɗauka? Baka taɓa tambaya lamba ake ɗauka ba sai yanzu. Wai kwancin ɗinku na takalmi nawa ne? Akwai wasu takalmi ne kuma dan ƙarya kuma sai ya je ya so takalmin ₦7,000 ya zo ya ce ma ai waɗannan daga Abuja na so su daga kuɗin 500,000. Kai ka taɓa ganin 500,000 da idonka? Wai dan dai ya nuna shi ma ya bada zafi. To Umar ibn Abdul Aziz haka aka yi, ana ɗora shi aka yi ta aiko kyaututtuka. Umar ibn Abdul Aziz ya ce me wannan abin da kuke yi ta aiko mani? Farar da ha'ila ya ce kowa mai ya riƙe abin shi ba musu. Me matsala? Ya ce ni ana mana albashi na kuma ba ni da matsala, kuma ni ba ku san ina da lalura ko ba ni da lalura, kawai yanzu ku zo ku mana. Ya ce ba na su, ku koma. Aka ce ma Umar ibn Abdul Aziz a'a ba haka ake ba. Sai Umar bin Abdul Aziz ya ce kai ba wani su. Ya ce to ai kad balaga ka anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya akulu hadiyya, ai ka samu labari annabi yana karɓar kyauta. Wai ta nan za a hito mai ƙala sai ya ce wai haka innal hadiyata kanat lahu hadiyya wa hiya yawma lana rishwa. Kyautar da ake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wancan lokacin kyauta ce ta fi sabilillah, amma yanzu kyauta da ake ma shugabanni da ma'aikata yanzu kyauta ce ta cin hanci. Wannan magana ma kadiba Siyar A'lam an-Nubala mujalladi na 5 safa ta 140 zaka samu wannan magana. Kenan don haka ya ƴan uwa mu dunkule bayani kan wannan magana gobe kan mu dawo kanta. Harkar rashawa sai mun tashi tsaye. Jiya jiyan nan mun gama karatu, wani bawan Allah ya tsira ne yake cewa shi jami'in tsaro ne. Na ce aika muna yi ta maku addu'a alkunut. Ya ce wallahi malam muna shi. Na ce a muna maku. Na ce ai addu'a ta mu ta kawo tsayin abu, inda ba mu alkunut nan da mu da ku da yanzu duk muna magana. Sai yake cewa to shi tambayar da gare an yi karatu yau, shi ana magana cin hanci, to su kuma in suka je daji akwai wani abu, ina ga pass yake ce man pass, akwai wani abu da ake amsa ga 'yan mashina ko masu ababen hawa, wanda ka bada kaza ka wuce a baka takarda a ma shaida. Shin wannan abin ana ƙirga cikin cin hanci ne ko ba cin hanci ba? Na ce ba ni iya in ce cin hanci ne sai in mun san da wace ka'ida ne hukuma ta aza shi. Gwamnati ta san kuna amsa. In gwamnati ta san kuna amsa, abin aljihun gwamnati ne, halaliya kuce kuce. Amma in gwamnati bata san kuna amsa ba, ku ne kuka hiddo wannan hanya. Har sai nake tambaye to yanzu kamar duk wanda za a ba fas ɗin nan yana ba da takardu? Suka ce a kawai ka ba da wannan kuɗin ne su baka takarda fas ka wuce. Na ce to yanzu abin da ke da kwai kun cuci gwamnati, saboda yanzu duk wanda zai ba da fas ɗin baya awon motan shi. Shi kau da ya auna da yanzu cani ya samu kuɗin da zai rarraba mu mu ta alkunuta ga azumi. Mu yanzu rashin ba auna ba kun sa an ki ba mu kuɗin alkunutu. Yana kaga kun kai mu ga abin ga shege. Gaskiya irin wannan abu in dai ga wannan ka'ida ne, duk kuɗin da jami'in tsaro zai amsa bisa hanya, in dai ga ka'ida aiki gwamnati bata halatta mai so bisa kan ka'ida aiki, in ya ci ya ci haramu. Amma ni yanzu a matsayina sai in hita aiki, ina da mai gidana wajen aiki. Yau da a ce wani abu zai faru Maraɗi, sai in shiga réseaux sociaux in yi magana, sai gwamnati ta ji daga mai misali minister, abin yana da alaka da ministan cikin gida, sai ministan cikin gida ya kai tsaye wanda za a kira shi ne wa gwamnan jiha, me ke faruwa jiha, ka bincika ma muri kaza. Shi kuma gwamnan jiha zai taɓa wanda yake da alaka da wannan abin.
Idan ya taɓa wanda yake da alaƙa da wannan abu, in aka ce eh, in shugaban naka ya ce eh, ni na halatta masu su, ni ba ni da laifi. Shugaba na wajen aiki ni yau ba minister za ya zuwa ya mana tsaye ba, ba shugaban ƙasa za ya zuwa ya mana tsaye ba ya ce sai na yi kaza. Shi yasa shugaban ƙasa ya aza wakilai. Wannan wakilin ni a wajena shine shugaban ƙasa. Yanzu mu a Maraɗi mu ba mu da shugaban ƙasa yanzu Maraɗi a mataki na jiha, gwamnan jiha ne shine wakilin shugaban ƙasa. To yanzu in gwamnan jiha ya ce mani in aza gate nan wurin, don wanda ya zo amshi kadago kadago, sai in aza. In ka ce ya haka, in ce mai gida ya bani izini. Sai in ce malam ni zo kama man duk kadago kana da dala ɗaya ciki. To irin waɗannan abubuwa, duk abin da mutum za ya yi, kamar abin da ya kamata mutanen mu su gano ma'aikata, wallahi ba a tara dukiya da harama, kuma haramun ba ta da albarka. Kuma duk abin da halaliyar ka bata baka shi ba, haramiyar ka bata baka shi. Mu san wannan, mu taƙaita kan halaliyar mu, wallahi sai Allah ya samu abin mu albarka. In ma an samu ta lalace, haka ne. In kana ganin kana samu ɗauki ne tashin hankali. Kana samu Allah na ma buɗi, kana tara kana tara, sai kaga kuma lokacin da zaka rabuwa da wannan aikin, abin bai jima ya kauce maka. Nawa muka gani ga idanunmu? Abin bai jima ya kauce mutum, mutum ya zo ya zama maka afqaru min al-awwal, ya zama abin tausayi cikin al'umma. To shi yasa abin da yake da alaka da dukiya, wallahi sai mun yi kafa kafa da shi. Ka duba cikin Alƙur'ani, aya da ta yi tsawo duk cikin Alƙur'ani magana ne take kan dukiya. Idza tadayantum bidainin, ko duk cikin Alƙur'ani ita ce aya da ta yi safaha guda, safaha guda. Kai Malam Anas, dan karanto ta da Allah.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
To kaji, duk bayanan ga da ake kan dukiya ne. Duk bayanan ga kan dukiya ne, ana kaffa kaffa da ita. Ana kaffa kaffa da ita. To shi yasa mu kama jikinmu. Shi yasa tun shekarun da ke cewa matasa ga kuna wurin kuna karatu kuna lakwal, wai in dan ka ci haramun ne ka je ka tara, wallahi ka yi aikin baban giwa. Wallahi ka jefa kanka asarar rayuwa. Dan ba asara irin asara ka je gobe kiyama a ce al'ummar ƙasar ku tana neman haƙƙi akan ka, ya za ka yi?
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maka la tazulu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba'in. A gaban Allah ba za ka ɗaga ƙafarka ba ka gusa sai an ma tambayoyi guda huɗu. Daga ciki, an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Dukiyarka da ka mallaka, sai Allah ya tambaye ka ina ka samu ta. Kuma gobe kiyama wala yaktumuna Allah hadisa, ba amma Allah ƙarya. Tun daga dala ɗaya, filayenka, gidajenka, motocinka, kaza ɗinka, dukkan su sai Allah ya tambaye ka min aina iktasabahu, ina ka samu waɗannan kuɗin. Dole ka tsaya ka yi bayani dalla dalla, dole ka yi bayani. Ranar da annabawa ma ana masa tambaya suna cewa ba sani ba, lantana kai. Yau mai jama'u Allahu rusul fa yaqulu ma za ujibtum qalu la ilma lana. Ta ce ba mu sani ba mu ma Allah. To shi yasa wallahi mu tsaftace dukiyarmu, mu tsaftace dukiyarmu, mu tsaftace duk abin da za mu ci. Kuma kai in ka ci haramun, ka tausaya ma iyalinka, kar ka ji hasagararin rayuwa. Domin ka sa su su ci haramun, ka cuce su, ka ha'ince su, ka ci amanarsu. Kuma gobe kiyama Allah zai kama ka. Shine hadisin manzon Allah, wa ghuzziya bil haram. Yaro ne ƙarami kai ci da har ya girma da haramun, ka kai ya lakwale da haramun, ka hidda ya waje da haramun, ya dawo ka jefa cikin bala'in ko yayi addu'a ba a karɓa, saboda haramun din da ka bashi, ka cuce shi. Kuma mu ka cuce mu, saboda muna so in muka yi addu'a ya ce amin, Allah ya karɓa. To in ya ce amin, ko kallon mu Allah bai ba, ka cuce al'umma ba. To shi yasa wallahi kowa ya tsaftace halaliyar shi, kowa ya tsaftace halaliyar shi, halaliya kowa ya tsaftace. Kuma da muke magana cin haramun, ba wai muna magana sai ma'aikaci ba, ko malamin limami ne ko limamin harami ne yayi wannan abin, yayi laifi. Ba wai dole a duk kawai dukkan baki ɗaya doka ce ta buge mu duka gaba ɗaya. Allah ya taimaka, sai mu tsaya a nan wurin. Gobe insha Allah mu karkare bayani kan wannan, sai mu ci gaba da ayar insha Allah ta'ala. Akwai ƴan uwa da suka kawo tambayoyi guda kusan biyu zuwa uku, amma lokaci ba zai bayar ba, sai su yi haƙuri. Gobe insha Allah za mu amsa su. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren da muke Allah ya yafe mana. Na'am. An eh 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 gaskiya ni wannan abin kawai lalata na ɗauke shi. Dan ni ma akwai wata lakwar da nake da yaran suka yi ma, sai da muka yi mu hukunta su. Me yaran suke yi? Sai a zaɓi wani mushe ana ganin shine star, sai a yi ambalan wani abu, haka ne ko a yi decoration, a yi kaza, a yi kaza, a zo a yi filmage, a zo dan an fara shi nan garin, sai da lakwaloli suka tashi tsaye. Ko ba nan garin duk lakwal lakwal sun yi shi. Sai a zo yanzu misali sai su kalla, sai a ga kai su wajen su musamman seride, sai su ɗauki mushan mat. Ko akwai mushannin mata nan? Na ga guda can baya. Sai a nemi mushan mata misali, sai a zo a yi decoration, a kawo mai turare, a kawo mai ji, a yi ambalan abin da suka ga dama ambale, su zo a yi filmaji, a yi bidiyo, ana ɗora sama réseaux sociaux. Gaskiya wannan na farko kamar mu ce rashawa, wannan tsagiranci ne da shi rashin sanin darajar mushan. Ai ba ta haka kawai za a girmama mushe ba. In ku élève kun ce wanga mushan kun yarda yana aikin shi, yana tsaye aiki tsakani da Allah, da ku yi wannan abun, ba kuna da bureau na syndicat ba? Yau me yasa bureau na syndicat ba ku taya ku ga proviseur ko ku ga directeur in college ce, ku gani ku ce gaskiya mu mushawa na muna son mu mai wata témoignage ta satisfaction, mu rubuta mu bashi, a zo a yi a hiddo a yi? Wannan bai isa ba yayi, kuma shi zai ajiye zame mai souvenir. To amma wannan abin da za ku mushan mat kuma yanzu, ko abin da kuke tunani yanzu misali NTD sun ma mushan mata haka nan, shikenan yanzu kenan gobe mushan mata daga ya zo wajen exercice ya ce ka nemo valeur ɗin x, ko baka samu na x baka samu na z na y, ya baka na, shikenan ka wuce. Gaskiya wannan baya shiga ciki, wannan yana cikin wanga ɓangaren ba kawai lalata ce kan ma mu ba yara wannan damar. Inda kuma aka yi wannan abu a ƙarshe yaran kuma zuwa za a yi sauran mushanin kuma ana masa rashin mutunci da tsagiranci. Yanzu inda amma mushan mat kenan, shi mushan faransai shi sarkin surutu ba a mai komi, shi kenan. Eh, haka suka ɗauki mushan faransai. Shi kuma mushan faransai shine wata gada.
Maths ɗin in ba in mushan Faransai bai gyara mai Faranshi ba bai ganewa. PC ɗin in mushan Faransai bai gyara mai Faranshi bai ganewa ba. Kaza ɗin duk shi mushan Faransai ya zama to wata gada ce, dole sai an bi ta gare ya. To a taƙaice dai wannan gaskiya baya halatta fi sabilillah. Allah ya taimaka, Allah ya saka alkhairi. Sannan kuma mu ƙara addu'a dai, muna yi ta ganin abin da ke faruwa Gabas ta Tsakiya. Kun ga abubuwan sai ƙara yamutsewa suke. Yanzu abin da muke jin tsoro kaga shine ya fara faruwa. Yanzu tuni gwamnatin Kuwait ta hiddo doka an soke tarawihi saboda akwai haɗari. Yanzu ba tarawihi. Kuma gobe wata ƙasa na iya wannan dokar. Dama abin da muke jin tsoro kenan. Ba a tashi kamo duk lalata da za a mun ba mun ita sai Ramadana. Duk iya shegen da za a mun sai Ramadana za a mun shi. Duk iya shegen da za a mun sai Ramadana. To kaga abu ne kamar yadda na faɗa jiya, abin yana da tada hankali ƙwarai. Yana da tada hankali sosai fiye da yadda baka zato baka tsammani. Abin da muke tsoro a haɗa musulmi haɗa, kuma abin ya hau hanya. Inda kaga yanzu duk masana abin da suke cewa, to me yasa Iran take bugun ƙasashen da ta bugi Isra'ila mana? Ya za ta bugi Isra'ila in ba ta da waɗan? Ai ita ba ƙasar ta buga ba ko ita inda sojojin Amurka ko ba ɗan Amurka take nan ta buga. To amma dole kaga ba abin nan ba, ina ga ko ledar ruwan sanyi ka fashe ka matse ta, ai wanda ke kusan ka sai ya wartsa ruwan sun wartsa mai, sai ka ce eh haƙuri malam, ba kai na nufa ba. To yanzu kun ji abin da ke da kwai. Yanzu ɗazu da ranar nan ina kallon labarai, ministan harkokin wajen Saudiya yana magana kan cewa Ummana da ake taɓawa, in aka ci gaba da kai hare-hare Ummana, wasu ma suna iya raddul fi'il, mayar da martani. Kaga abin da ake so kenan. In aka shiga wannan halin yanzu, in Saudiya ta fara wannan magana, ita Iran ɗin ta ji haushi da wani waye, abin da na faɗa a jiya yana iya faruwa. Saudiya ta ce yanzu babu shiga, jirage su ba su sauka ba su tashi. Duk dan ka je umara kamata goman ƙarshe, to kai gudu ka zama ɗan gudun hijira. Fa man kana hijratu ila Allah wa rasuli, baka san yaushe zaka yi ba. Wallahi wallahi yanzu ka duba lokacin da aka fara yaƙin Sudan, ba lokacin aikin hajji ba ne ba. Alhazan Sudan suna aikin hajji suka zama ba suka kasa ya za su, har yanzu su din suna nan Saudiya ba su koma ƙasar su ba. Shi ne abin da ke faruwa. To shi yasa ɗazu mutane na yi ta kira na, malam mu yanzu ya za mu yi goyon bayan Iran za mu yi ko ya za mu yi? Nace ƙwarai ko, nace ni ina tare da Iran 100% a wagga gaba na mai precise, a wagga gaba ina tare da Iran 100%. A gama da wancan abin ga al'adul musharaka, in an gama kuma ni da Iran ɗin mun zo mu hau wani teburi kuma in ce to kyaga yanzu mun rabu. Inda su kallon da suke ma Iran ba Iran a matsayin ta kai ke ganin shi a kai ke ganin kaza, su a matsayin waye? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta yarda da shi, ta yarda da Alqur'ani, ta yarda da alqibla ta ita ce maka, kallon da take mata kenan. Wallahi musulmi su yi hatara. Eh, ba ji ba. Eh, kenan me nake so? Gaskiya mu tashi da addu'a. Ni kawai shine kawai, duk wani surutu ba namu ba ne, addu'a kawai. Kuma in kana tunanin cewa wai wanga yaƙin ayi kaza, shi yaƙi farkon shi aka sani, ba a san ƙarshen shi ba. Yanzu lokacin da aka fara yaƙi Sudan, su shi mai mulkin gani yake cikin ɗan ƙanƙanin lokaci an gama. Su addu'a musare gani suke cikin ɗan lokaci kama har yanzu an gama, kuma ba za a gama ba. Ko an gama yaƙin Sudan? Ba a gama. Kuma za a gama shi? Ba za a gama. Yaƙin Libya da aka yi an gama shi? Sai ƙara canza salo yake. Kuma yanzu ga an san yin wanka kuma za a ƙara. Kuma me yasa duk inda ake abubuwan ɗin duk ƙasashen musulmi, duk ƙasashen musulmi? Allah ya sawaka. Shi yasa mu ta addu'a, wallahi mu ta addu'a ƙwarai. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم احفظنا وذرياتنا شر الفتن ما ظهر منها ما بطن. اللهم احفظنا وذرياتنا شر الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم عليك بالكفرة الطغاة الظالمين. اللهم عليك بالكفرة الطغاة الظالمين. اللهم عليك بالكفرة الطغاة الظالمين. اللهم أحصهم عددا وقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا يا رب العالمين. اللهم اجعلهم هم وأموالهم غنيمة للمسلمين يا رب العالمين. اللهم اجعلهم هم وأموالهم غنيمة للمسلمين يا رب العالمين. اللهم اجعلهم هم وأموالهم غنيمة للمسلمين يا رب العالمين. اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم يا رب العالمين. اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من شماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من شماتة الأعداء. اللهم رد المسلمين إلى دينك مردا جميلا. اللهم رد المسلمين إلى دينك مردا جميلا. اللهم ألف بين قلوبهم يا رب العالمين. اللهم وحد صفوفهم يا رب العالمين. اللهم وحد كلمتهم يا رب العالمين. اللهم وحد صفوفهم يا رب العالمين. اللهم وحد كلمتهم يا رب العالمين. اللهم عليك بأعداء الإسلام والمسلمين يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود ومن ناصرهم يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود ومن ناصرهم يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود ومن ناصرهم يا رب العالمين. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك يا عزيز يا قهار. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك يا عزيز يا قهار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. وأذل الشرك والمشركين. ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم زلزل الأرض تحت أقدام اليهود يا رب العالمين. اللهم زلزل الأرض تحت أقدام اليهود ومن ناصرهم يا رب العالمين. اللهم زلزل الأرض تحت أقدام اليهود يا رب العالمين. اللهم انصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم هيئ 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 لنا من أمرنا رشدا. اللهم إليك نشكو قلة حيلتنا يا رب العالمين. اللهم إليك نشكو ضعف قوتنا يا رب العالمين. اللهم إليك نشكو ضعف قوتنا يا رب العالمين. اللهم إليك نشكو قلة حيلتنا يا رب العالمين. اللهم إليك نشكو هواننا على الناس يا رب العالمين. اللهم إليك نشكو هواننا على الناس يا رب العالمين. اللهم إليك نشكو هواننا على الناس يا رب العالمين. اللهم انصرنا يا رب العالمين. اللهم انصرنا على أعدائنا يا رب العالمين. اللهم انصرنا على أعدائنا يا رب العالمين. لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك يا رب العالمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.